Na mutu din mana. Gwanda na mutu wallahi. Da yan sandan nan su kama ni, wallahi gwanda na mutu. Wallahi gwanda.
A koma makaranta. Wannan ba za ta kai ko ina ba.
Sai na mutu wallahi.
Allah wallahi. Allah wallahi. Koma makaranta wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawan Allah. Subhanallahi. Sannu. Baka ji ciwo ba dai ko?
Kaga malam, ni ban ji ciwo ba. Kuma da ma ni buge ni da kayan nan, wallahi da mutuwa ne ma ya fi mun.
To shikenan. Ba matsala, ba matsala. Amma subhanallah, me yasa kake maganan dama mutuwa kai?
A to ya za ba zan faɗa haka ba? Ka san halin da nake ciki kuwa?
Amma ya na gani da kai muna kama ne?
Kamar ni? Ni ma gani ne muna kama da kai.
Anya ba aljani ba ne kai?
Ba wani aljani, ba aljani ba ne.
Ba giyan da ka sha ba ne yake nuna ma haka. Ni kaina ni ma gani ne muna yanayi da kai.
Kaga Allah ka ƙyale ni kawai da Allah malam, ba ruwanka.
Ikon Allah, to mu je in kai ka asibiti mana.
Asibiti? Ba wani asibiti da zan je wallahi. Ba wani asibiti da zan je.
Kar ka damu, kar ka damu. Mu je, mu je, mu je. Tashi mu je. Ga giya ta. Tashi, tashi, shiga, shiga, shiga mota mu tafi. Shiga mota mu tafi. Ikon Allah. Kar ka damu, shiga, shiga.
Amma dan uwa, ba zan fasa tambayar ka ba wallahi Allah. Wai ya na ga muna kama sosai ne, ko dai giyan nan da na dan kurba ne?
To bawan Allah, ko in ce dan uwa, ni ma dai abin da na gani kenan. Kuma ni na san ni ba tagwaye ba ne, balle na ce wai a mu biyu ne a rayuwata. Wallahi ni kaina na yi mamaki. Amma kar ka damu. Kuma bara mu je, za mu je nan gurin da Allah zan ji me silan, me dalilin da yasa kake so ka kashe kanka. Menene duniyar?
To wai ma ina za ka kai ni ne tukunna?
Ah, to shikenan. Mu je insha Allah, duk abin da kake buƙata za ma shi. Daga nan kuma sai ka bani labarin me yasa ka shiga wannan hali da ka shiga yanzu.
Ha, kan na damu?
Insha Allah.
Cut.
Ka damu. Dan uwa, me yasa ka zaɓi mutuwa da rayuwarka? Dan uwa, kada ka yi ƙoƙarin taimaka min, saboda na tabbata ko ka taimaka min ba za ka samu lada ba. Amma ɗan uwa, me yasa ba ka so in taimaka ma? Aje wannan, ya sunanka kuma wace unguwa kake? Sunana Nazifi, amma an fi sani na da Fir'auna. Fir'auna? Eh, Fir'auna. Fir'auna fa kace fa? Ni ɗan Na'ibawa ne, cocin kwano. Ban san inda iyayena suke ba, haka na taso. Kuma zan ɗan taƙaita ma kaɗan daga irin abubuwan da na aikata a rayuwa.
Zogale za ka siya da kuɗi na ya hana ka buga min bulo? Don haka na san mutum zai ci zogale, ba zan ba shi bugun bulo ba. Saboda Allah fa. Ye, kowane aiki da kaga shi mutum yake samun wutarsa, shi yake samun aljannarsa.
Wannan haka yake.
Ye, ko ba haka ba ne? Amma ce mutum kuma ka ɗebi abin da ka san zai lalata ma ciki daga baka aiki. Dan dai kawai ni ne sarkin asara.
Ai sanadiyar karye maka bulan mai yawa kenan.
Eh. Oho.
Daga ya fara ya
wannan asaran kenan.
Ana zabga rana. Yau ka zo da. La ilaha illallah. Eh.
Lafiya?
Ina fa lafiya, ka ga budurwa kamar wannan tana rintuma gudu, ai ka san babu lafiya ko? Dariya kake mun saboda kai dan iska ne, kana da fika kamar ta kare?
Nan fa tsakiya fa tafi fa.
Ka gan shi nan.
Nan tsakiya fa.
Eh, akwai dalili.
Lafiya kuwa?
Ai shi Eh mana.
Wannan lafiya kuwa? Kai, lafiya ne? Lafiya?
Kai. Ina yarinya ta yi?
Ba Allah, ta yi nan. Eh, nan.
Ina ta yi?
Nan
Nan ta yi. Nan nan nan.
Ina yarinya ta yi?
Nan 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 ta yi.
Ke yaro. Yaro.
Ka tabbata nan ta yi?
Ba dai budurwa ba ce?
Budurwa ce.
Eh, nan ta yi.
Ke mu ta yi nan.
Ka san Allah nan ta yi.
Allah ta miƙe malam.
Da Allah ilaha illallah. Taro ya watse bayan kai. Kada Allah abin da za a yi, ku baje daga ƙofar gidan nan. Saboda eh, ku bar ƙofar gidan nan. Keken yaro da riga ta gari wanda baki dariya yake. Ke yarinyar nan. Ke. Ke fito, fito, fito mana, janyo mun ƙofa, janyo mun ƙofa. Makon ki gidanku, ki gidanku. Saboda kalaka janyo mun rasuwa da wuri sai ke yawo gidanmu. Nan, zo nan. Zo nan. Ke? Me haɗa ki da wannan azalin?
Babu komai.
Babu komai? Ke din ta garin nan ce?
Eh.
Ta garin nan ce ko?
Eh.
To abin da za a yi.
Kira na inda babu kowa, ni kuma shine na ji tsoro na.
Shine kika yi wannan gidanmu saboda ni ne mai ƙararren kwana ko? To bi ta nan. Eh, bi nan, bi nan. Dama mace mai sire sirin ƙwauri, muguwa gudu za ta yi. Maimakon ta yi gidansu, hallaka ce ta zo a hallaka 'yan gidansu. Da ke tsinanniya ce sai ta yi gidanmu. Ni ma kwanan na bai ƙare ba.
To, ga mu ga Allah. Mun riga mun fito a gurin Allah muke nema, maɗaukakin sarki. Masha Allah. Kaga mun riga mun fito, ga mu ga Allah mun fito rumfa. Yakwa. Kwanan nan ma zan daina zuwa gidan biredi na wallahi sai biredi. Haka kurin ₦10, ₦5 a kasa rage mun. Sai na yi tsiya wallahi, sai in zagaye. Ko kuma in yi wani abu kurin da karin je hukuma kuma ta yi bincike. Da biredi ma sanya na garin kwaki na ba. Ina shakara ma shi kuma shi kenan. Ayya. Masha Allah. Dariya kuke mun dan na jera biredin. Dariyar ma ni ake mun dariyar kuma dan na jera biredi. Kai Allah ya sa ku sha shayin na ba. Yaro kenan. Na haɗa maka milo za ka yi shiru. Saji a cikin rumfa wallahi. Idan da yawan rai, ina rumfa shayin nan wata ran sai ka ji ana cewa gani can. Gani can wata dan bashashiyar mota ana nuna ni. Yawwa.
Shayi ya nuna ne?
Ya?
Ya nuna shayi?
A shayi ya nuna yake. A haɗa muku shayi? Za a sa kwai ko kuma iya tsurar madara kurin tantagariya za a haɗa muku.
Ni zuba mai ya
Yawwa, za ka ci moriyar kai baka na gane cewar ka san daɗi. In dai kana so ka gane lago to ka ci a haɗa ma komai da komai. An gama.
Dan rabbana. Gwanda nake nuna na isa.
Ka ji gaskiya.
Na kwana tasha, na kwana kasuwa.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum.
In dai kan neman halali ne bayan da ba za ka kwana ba dan ba da guri da Allah.
A'a akwai Allah. Ka ga ba za ka je ka tarar da lungu wajen gaba ɗin nan kawai ka shiga ka kwanta wajen neman kuɗi. Sai dai hauka cewa kai.
Ai ku gode Allah.
Samun
In dai shayi kake buƙata. To ka an gama komai in dai na haɗa ma. Ai baka sani ba.